Labarai da rahotanni da muke ɗauke da su a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV cikin wannan lokaci, cikin wannan rana wacce ta yi daidai da 22 ga watan Zulhijja shekarar 1445 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wacce ta yi daidai da 28 ga watan shidan shekarar 2024 da muke ciki. To mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin jin rahotannin da muke tanadi da su a yanzu haka, wanda a cikin rahotannin za ku ji yadda jamhuriyar Nijar ke shirin fara amfani da bututun mai mallakin ƙasar Chadi domin fitar da man fetur ɗinsa zuwa ƙasashen duniya, wanda tun a baya dama aka so a yi hakan amma aka karkatar da lamarin zuwa ƙasar Benin. To a yanzu haka dai sakamakon dambaruwar da take faruwa tsakanin gwamnatin Benin da gwamnatin jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji a cikin labaran da muke ɗauke da shi a yanzu haka, yayin da wasu ke ganin wannan mataki tamkar an gudu ne ba a tsira ba, dama dai tsayawa akai akan mai da hankali wajen yin sulhu da ƙasar Benin ɗin, kamar yadda tsofaffin shugabannin ƙasar Benin ɗin suka nema, wanda suka zargarzayo a cikin makon nan da ya gabata suka nemi yayi a yi sulhun, yayin da wasu kuma ke ganin wannan mataki ya halarta a karkatar da akala zuwa ƙasar Chadi domin fitar da ɗanyen man fetur ɗin zuwa ƙasashen duniya. Mai sauraro, da wannan za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Ga dai rahotannin da labaran da muka tanadar muku. Allah kai mana gamdakatar, a yi sauraro lafiya.
Jamhuriyar Nijar na shirin yin amfani da bututun mai na ƙasar Chadi wajen fitar da ɗanyen manta zuwa kasuwannin duniya. Ƙasar ta ce ta ɗauki matakin ne domin irin kyakkyawar alaƙa ta makwabtaka da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ga rahoton Salisu Bukari daga Yamai.
A cewar gwamnatin ta Nijar da tuni ta yanke shawarar kafa wani kwamiti don sake farfado da aikin da zai kai ga cimma wannan buri. Domin a baya, dama an taɓa rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Chadi tun a ranar 17 ga watan Satumba na 2012, wadda Majalisar Dokokin ƙasar Chadi ta riga ta amince da wannan batu. Sannan daga baya aka kauce masa, inda magabata a wancan lokacin suka yanke shawarar bi da wannan bututu ya zuwa ƙasar Benin. To koya su 'yan ƙasar ta Nijar suka ji da wannan mataki na tunanin sake komawa da bututun ya zuwa ƙasar ta Chadi? Murtala Abdulaziz Nafiu shine shugaban ƙungiyar farar hula ta AGPR ta matasa masu fafutukar nuna kishin Afirka.
Muna fata Allah Ubangiji ya sa wannan hanyar ta da aka ɗauka ita ce hanya wanda za ta sa 'yan ƙasa su ci amfanin wannan man fetur da za a huda, ba hanya bace ta neman izgili. Kenan wannan yarjejeniya mu mun yi na'am da ita, mun yi na'am da ita 100%. Mai muna jan hankalin magabata a yi taka tsantsan. In litir ɗaya zai huta na man fetur, ya kamata a ce an san abin da aka huda, an san abin da ya huda.
A fannin masu sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasashen Sahel, ta bakin Mamman Bashar, sake tunanin bi ta ƙasar Chadi domin tura ɗanyen man na Nijar ya wajabta, domin a rashin uwa dole nemi uwar ɗaki.
To tunda abin ya kasance haka, dole Nijar kenan ta yi karatun ta natsu, ta gani wacce hanyoyi na gari za ta bi, duk irin tsadarsu, wanda za ta yi ta hita daga cikin wannan kangin. To cikin wannan hanyoyin ne aka ga ya kamata a mai da ƙarfi wajen hanyar nan ta Chadi wadda za ta shiga cikin Kamaru, ta kai ga tekun Kamaru, daga can su 'yan Canan su ɗauki ɗanyen man fetur nasu. Sannan kuma aka ce za a yin matata garin Dosso saboda a sauƙaƙa kai man ga ƙasashen kewaye.
'Yan magana da yake cewa ra'ayin riga a fuskar ƙungiyar nan ta FCR ta bakin shugabanta Umar Sule na ganin cewa batun neman maslaha da aka soma tsakanin ƙasar ta Nijar da Benin shine ta kamata a baiwa karhi, domin a nashi gani bi ta ƙasar Chadi da ɗanyen man na Nijar tamkar an gudu ne ba tsira ba.
Ina ganin ya fi dacewa a yi ƙoƙarin ganin a sasanta a jima juna, saboda can inda ake son a maida ɗin hawa yau gidan jiya ne, saboda can ɗin ma akwai tashin hankali wadda matsalar ta ma la'alla za ta yi ta Benin, tun da ina ganin cewa ita ta Benin idan an tattauna an shirya za a iya a jima juna. Kenan muna gani dai a namu nazari ita wagga hanya ɗin a bata ƙarfi yana da amfani sosai ga ƙasarmu da ƙasarsu, wanda kuma zai ƙara kawo kwanciyar hankali da natsuwa ga 'yan ƙasa.
Ya zuwa yanzu dai an zuba idanu a ga kowane sakamako ne kwamitin da ke nazari kan wannan batu zai fitar. A hannu ɗaya kuma ana jiran sakamakon shiga tsakani da tsaffin shugabannin ƙasar ta Benin suka ayyana shi ma zai bayar wajen ganin an walwale matsalar. Koma da yake wasu na ganin cewa koma ya take ciki dai. Ta sabili da dalilai na tsaro, shimfiɗa bututun ya zuwa ƙasar Chadi ba abin yarwa ba ne. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar.
To wannan kenan mai sauraro, kaɗan daga cikin rahotannin da muka tanadar muku a cikin wannan rana, cikin wannan lokaci, wacce batu ne dai akan dambaruwa tsakanin gwamnatin Benin da kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar akan fitar da ɗanyen man fetur zuwa ƙasashen duniya, wanda dai lamarin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Tuni dai al'amarin jamhuriyar Nijar, ko mu ce gwamnatin jamhuriyar Nijar, suka fara tunanin sauya akala zuwa ƙasar Chadi domin dangantaka da take tsakanin ƙasar Chadin da jamhuriyar Nijar a yanzu haka ta fi kyautatuwa tsakanin su fiye da ƙasar Benin, wanda suka shirya wannan lamari domin fara fitar da ɗanyen man fetur ɗin ta bututun mai mallakin ƙasar Chadin domin yin safararsa zuwa ƙasashen duniya don amfanin jamhuriyar Nijar. To a ɓangare guda kuma kun je ta tafka-tafka ta ɓalle, ko kuma mu ce muhawara ta ɓarke, wanda wasu ke ganin cewar wannan mataki da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ɗauka ba mataki ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ba zuwa ƙasar Chadin, domin shi ta ma komai ka iya faruwa, sai mu ce Allah ya kiyaye. Ƙasar Benin kuma gwara a mai da hankali wajen yin sulhu da su, kamar yadda wasu ke ganin cewar wannan shine mafita, a zauna a yi sulhu kamar yadda jami'an tsofaffin gwamnonin, tsofaffin gwamnati, tsofaffin shugabannin ƙasar Benin ɗin suka garzayo domin yin sulhu da gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. To kowa dai na tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan lamari. A ɓangare guda kuma mu kuma za mu ci gaba da tarawa da rakawa domin jin duk yadda za ta wakana tsakanin wannan mataki da ake shirin ɗauka na karkatar da akalar bututun man fetur ɗin zuwa ƙasar Chadin, ko kuma yin sulhu ne tsakanin gwamnatin Benin ɗin da gwamnatin jamhuriyar Nijar. Har kullum dai abin da muke fata, Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi ya kuma kawo ƙarshen wannan al'amari, domin ala ayyi halin dai sulhu alkhairi ne, musamman ma halin da ake ciki dole sai an tashi tsaye wajen haɗa kai da ƙasashe da dama domin kawo ƙarshen dukkan wannan al'amari na tashin hankali da kuma tashin farashi da kuma lalacewar tattalin arziki da ƙasashen Afirka ke fama da shi. To ya kamata a ce dai kan ƙasashen Afirka su haɗu domin ciyar da ƙasashen gaba. Fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka yi mana gamdakatar ya kuma zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan za mu ce ranka baki ɗaya, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.